Wato jama'a, Hausa sun yi gaskiya inda suka ce naka sai naka, daɗin zama sai bare. A yanzu fa kowa yana son ya koma nasa sai nasa. A lokacin da aka koma bare ɗin kuma a gano cewa baran ba jin daɗin zama da shi za a yi ba. Manya-manyan ƙasashen Laraba guda uku fa sun bazama wajen yadda za su yi su haɗa alaƙa da duniyar musulmai, ko kuma ce wasu ƙasashe na musulmai wa'inda da ba su ɗauke su ma abokanan shawara ba, ko kuma ƙawaye, ko kuma aminai na dindindin. A yau ɗin na aka tsinci ƙasar Saudiya ta gayyato shugaban ƙasar Pakistan. Ta gayyato shi a lokacin da ya zo ya sauka a cikin babban birnin Riyadh. Ba wai zuwan nasu ko kuma saukarsa bane. Shugaban ƙasar Pakistan ya taso tun daga Pakistan a cikin tawaga ta manya-manyan jirage ta na yaƙi, wato na yaƙin kota kwana, inda aka hango shi a cikin manya-manyan jirage na yaƙi, wato jan bamba F-35, wanda ƙirar wa da kuma ƙirar Iran da kuma ƙirar Pakistan ɗin da kuma ƙirar ƙasar Saudiya, wanda aka masa rakiya da jirage sama da kusan guda shida ko guda bakwai a lokacin da ya amsa ya zo wani taro ko kuma wani zama da za su yi da shi da shugaban ƙasar Saudiya. Akan me za a yi wannan zaman? An ɗauki wannan zaman ne, ko kuma ce an kulla wannan zaman ne, ko kuma ce tsohon zama ne wanda sama da shekara 30 ko 40 dama a kotu tsohuwar yarjejeniya da aka yi watsi da ita a lokacin da Saudiya ta yi watsi da wannan yarjejeniyar. To fa a yanzu dalilin kai wannan harin na ƙasar Qatar, to fa yanzu an dawo da wannan, an sabunta wannan sabuwar yarjejeniyar ne yadda za a kare ƙasar Saudiya, a kare ta da barazanan duk wata ƙasa da za ta yaƙe ta, kuma a kare ta da barazanan ƙasashen yamma, a inda ƙasashen Larabawan suka fara gano cewa fa rishen da suka gama ba fa rishe ne wanda zai riƙe su ba, a rishe ne wanda idan ba su yi wasa ba bishiyar ma faɗuwa za ta yi. To a yanzu dai shugaban ƙasar Pakistan ya dira ƙasar Saudiya tun ma kafin ya dira, tun lokacin da ya shigo sararin samaniyar ƙasar Saudiya suke tattaunawa da shugaban ƙasar Saudiya. A lokacin da yake masa sallama, shi ma yana amsa, har ya sauka kuma suka yi zama akan yanda za su kare ƙasar Saudiya a barazanar kai mata hari ko da kowace ƙasa ce. To a yanzu ƙasar Pakistan za ta yi. Kuma a jiya fa, in ba ku manta ba, a jiya still shugaban ƙasar Iran shi ma ya zo ya sauka a ƙasar Saudiya. An zo an yi zama da wasu makarrabai na jamhuriyar musulunci. An yi zama nan ma, zaman da aka yi fa duk dai wajen yadda za a yi a kare Saudiya ne, a kare ta da manya-manyan hare-hare da ake kawo mata, wannan fasa da ake yunkurin kawo mata ko kuma suke sa ran za a kawo mata. Jama'a, idan ba ku manta ba, wa'annan ƙasashen guda biyu fa a shekarun baya wa'annan ƙasashen ba sa kallon su a ƙasashe wa'anda za su kawo musu kariya ko kuma za su taimaka musu. Sun fi kallon ƙasashen da suka maida suke ganin cewa su ne duniya ko kuma su ne duniya take hannunsu, su za su kare su. Amma daga wannan harin na Qatar fa yanzu an jawo, an dawo ana ƙoƙarin a haɗa alaka da ƙasashen da da ba a ma ɗauke su komai ba, ko kuma aka ɗauke su abokanan gaba. Ƙasashen ma da ake tunanin cewa da an dasa musu gaba tsakaninsu da ƙasar Saudiya, to muna tunanin dalilin shiga ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Iran, to muna tunanin cewa dalilin shigar wannan ƙasashen ƙasar Saudiya, wannan dogon gaba da kuma dogon yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Yemen, muna tunanin cewa za a zo a haɗe nan gaba kaɗan domin a taru a gina yankin Gabas Tsakiya, ko kuma a gina addinin musulunci, ko kuma a ceto addinin musulunci daga hannun Yahudawa. Daman su suka raba tsakaninsu da Yemen da Saudiya, uwa ɗaya uba ɗaya ne, wato ɗan wa da ɗan ƙani ne, babu yadda za a yi a raba tsakanin wa da ƙani. To a yanzu dalilin yaƙin, dalilin faɗan Qatar ba, a yanzu gashi nan an jawo Iran har ana ƙoƙarin tattaunawa da ita a ƙasar Saudiya, da ita a ƙasar Saudiya, domin ba da kariya da kuma ba da makaman yaƙi da kuma kare sararin samaniya daga barazanar ƙasar Yahudu. Kuma aka je aka kira Pakistan, wanda ita ma kun san ƙarfi ce a duniyar musulunci, tana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewa za ta zo na biyu idan ka cire Turkiya a duniyar musulunci, a ƙarfi fa na baki, ba na baɗili ba. Idan na baɗili, daman uwarsu ita ce jamhuriyar musulunci, amma idan na zahiri ne wanda ya sani, idan ka ce Turkiya, to ta biyun dole ka ce Pakistan. To a yanzu fa an kira Pakistan kuma an kira Iran. To a yanzu kuma nan gaba muna ganin cewa ƙasashen da ake ganin cewa abokanan gaba ne, wanda da tsakanin su yaƙi ne ko kuma har yanzu yaƙi ne, ita ce ƙasar Yemen. Muna tunanin cewa daga dalilin shigowar wannan sulhun, to fa za a zo a shirya ma. Muna ganin cewa in har muddin suka rabu da ƙasar America, saboda sun tabbatar da cewa America ba za ta iya kare su daga hare-haren da ƙasar mamaya ta yi barazanan kawo musu ba, kuma ba za ta yi mata magana ba. Kuma sannan idan ta ce za ta yi din, za ta yi ne. To tun lokacin da Netanyahu ya fito ya ce fa zai yi, ko kuma ya fito ya ce yayi, kuma ya ce zai ƙara yi a duk ƙasar da ya tabbatar da cewa akwai Falasɗinawa a ciki, zai kai wannan harin. Kuma kun san shi na Netanyahu ba wai mutum ne munafiki ba, shi daɗi da shi duk abin da ya faɗa fa sai ya aiwatar. Idan ya ce zai yi ɗin nan, sai ya yi ne fa.
Ba wanda ya sai hana shi, kuma sun tabbatar da cewa zai yi ɗin. To tun daga wannan lokacin fa suka fara baya baya da ƙasar America da kuma baya baya da ƙasashen yamman da suke ganin cewa za su kare su, suka fara jawo manya manyan ƙasashen musulmi. To a yanzu dai gashi nan sun jawo ƙasar Pakistan, sun jawo ƙasar Iran, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su ƙara haɗa alaƙa da sauran ƙasashe na musulmai, yadda koda tarin caɓe, to koda baka zo dan Saudiya ba, za ka zo dan haramin Madina ko kuma haramin Makka. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Wannan addu'ar dai da kuka yi ta yi, da muke sa ku kuke yi kuma kuke ta yi dare da rana, wallahi ga aikin ta nan ya fara yi. Da muna tunanin irin wannan haɗin kan ba zai zo ba, dole sai an zubar da jini, sai ɗan wa da ɗan ƙani an haɗa an zubar da jini an kashe juna. To fa muna ganin a yanzu a cikin maslaha da kwanciyar hankali abin za a zo a haɗe ta kuma a tunkari makiya. Dan Allah ci gaba da wannan addu'a da muke cewa a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai. Idan masu shiruwa ne, Allah shirye su. In ko ba masu shiruwa bane, Ubangiji Allah ya sa a haɗa hadda su. Har yanzu dai mun ga Qatar, mun ga Saudiya, amma ba mu ga Dubai ba. Isra'ila ƙasashen Larabawa kenan. Idan kana neman Isra'ila ƙasashen Larabawa a duk duniya, to ita ce Dubai. To har yanzu dai ba mu ga ita ta motsa ba. Kun san ita ta jikin su ce. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara.
Yasa kullum idan muna gaya muku cewa Najeriya ita ce Isra'ila da Afirka, to kar ku yi mana musu. Yau dai ta waye gari hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wato Mossad, ta fito a gidan jaridarta, munafukan jarida, wanda duk duniya duk wani munafurci da wani mugunta a wannan gidan jarida ake kitsa shi, wanda ni abin haushi na ma ba wasu jaridu ne na Najeriya suka bugo ba. Da wasu jaridu ne na Najeriya ma suka bugo da sauƙi, a jaridar ƙasar Yahudu ita da kanta ta bugo take faɗan cewa ita da Najeriya yanzu sun riga sun zama ɗaya, a lokacin da a cikin kaso 190, a cikin kaso 100 na mutanen duniya, kaso 99 ga baki ɗaya kowanne yana ƙin wannan ƙasar kuma yana ƙoƙarin raba alaƙa da shi, walau musulmi, walau arne, walau kiristan ɗin. A cikin ƙasashe da muke da su, ƙasashe kusan 100 da wani abu, duka a ciki bai wuce ka ware ƙasashe ba su wuce ƙwaya 20 da something ba wanda suke goyon bayan wannan ƙasar. Ƙasashe sama da 100 kullum a cikin ƙyamar wannan ƙasar take suke yi. A daidai lokacin da ake rububun yadda za a yi a yaƙi ƙasar nan, yadda ake nuna zaluncinta a duniya, ba a musulman ba, ba a kiristan ɗin ba, wasu ma ƙasashen suna yanke alaƙa da ƙasar, wasu ƙasashen ma suna fitowa suna tsine musu nan take da su da shugabannin ƙasarsu. A daidai wannan lokacin fa ƙasar Najeriya ita take shirya musu taro na ƙoƙarin haɗin kai da ko kuma ƙoƙarin ba su kariya da kuma ƙoƙarin yaba musu akan abin da suke yi. Najeriya fa jama'a, wanda a cikin mutanen ta kaso 3, kaso 2 duk musulmai ne, kaso 2 duk musulmi ne. Kuma wai taron a rasa inda za a yi shi sai a fila gidan shugaban ƙasa. A filan ma gidan shugaban ƙasa, bayan ma taron da aka yi da buɗe taron da ƙara da ƙarshen taron gabaki ɗaya, an buga national anthem, ba fa na Najeriya ba, baranta naka ce a ƙasar ka an gina ƙasar. National anthem ɗin ma na ƙasar Yahudun aka buga kuma ana rerawa, kuma 'yan Najeriya ne 'yan uwanmu. Kuma a hakan wai ƙasar Yahudun suka fito suka tabbatar da cewa suna tare da Najeriya 100%, kuma a dukkan abin da suke nema, kuma a shirye suke su ba su gudunmawa wajen yaƙar 'yan Boko Haram, wanda da su da dakarun Hamas a gunsu su 'yan Isra'ilan da suka ce da su da dakarun Hamas duk ɗaya ne, kuma za su ba su kariya, za su taimaka musu akan su yaƙi bandit kuma su yaƙi 'yan Boko Haram, wanda suka fito suka danganta su da dakarun Hamas. A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke. Za daidai ku zo ku yaƙi waɗanda ba sa goyon bayan ku, amma ba dai 'yan Boko Haram ba. 'Yan Boko Haram ku da su duk ɗaya ne. Idan ba ku manta ba, sai ka ce ɗan Najeriya ya manta, duk wani makami da 'yan Boko Haram suke amfani da shi ko na ƙasar Yahudu ne. Jirgi mara matuƙa, ita gwamnatin Najeriya da kanta da kanta, ba wani ya matsi bakinta ba, ta fito ta ce jirgi mara matuki da 'yan Boko Haram suke amfani da shi wajen yakar sojojin Najeriya, suna kashe sojojin Najeriya, suna shiga barakin sojojin Najeriya fa jirgin ƙasar Yahudu ne da jirgin ƙasar Ukraine. Wannan gwamnatin Najeriya ce ta faɗa fa da kanta, ta ce ƙasar Yahudu ce jiragen suke amfani da su. Suka fito suka ce bindigun da 'yan Boko Haram suke amfani da shi ma bindigu ne ƙirar ƙasar Yahudu da kuma ƙirar ƙasar Ukraine. Wannan fa ba wani bane, ba wani malami bane ko kuma wani babba ɗan arewa ko wani sarki ɗan arewa, barantana a ce yana ɗorewa ƙarya gindi. Su gwamnatin Najeriya ne suka tabbatar. A daidai wannan lokacin kuma aka ga an kira su a cikin fila ana shirya musu taro na ƙoƙarin haɗin kai tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Amerika. A'udhu billahi minash shaitanir, wallahi kun cuce mu,
Wallahi jama'a, dole sai mun tashi ba. Dole yanda 'yan Nepal suka yi ɗin nan fa, dole sai mun yi fa. Kun ga irin wannan abubuwan da irin wannan kashe-kashen da irin wannan zalunce-zaluncen da ake mana, wallahi idan ba farka muka yi ba ko, wallahi haka za mu yi ta tafiya. Wa'annan azzaliman a shirye suke su ba da jininmu, su ba da rayuwarmu, su ba da 'ya'yanmu, su ba da gobenmu, su ba da jibinmu, a ci gaba da kisa ba tare da gaggautawa ba. Me muke jira ne wai? Ran nan fa guda ɗaya ne. Ba mu da komai in ban da ƙasar nan tamu. Ya kamata mu gina ƙasar nan, mu ƙwato ta a hannunsu. Yau gashi nan sun zo suna kiran cewa za su haɗa kai domin su shiga arewa. Maimakon ma su ce Najeriya a je a yaƙi 'yan kuɗin, dama mun san majoratin su 'yan kudu duk 'yan goyon bayan su ne. A duka burinsu da tunaninsu duka a arewa yake. Kuma a arewan ba don komai ba, saboda yanzu duk inda suke tunanin cewa suna satan ana ƙoƙarin tarewa. Su kansu ƙasashen Larabawan sun fara gane su, sun fara maida su baya. A Ukraine ɗin da ina ɗin da suke sata babu wannan. A inda suke so suke satan, su yi satan inda suke so su maido hankalinsu gurin da ba a tona ba ma a ƙara tona a ci gaba da kashe mutane shine Najeriya. In ma ta kasance Gabas ta Tsakiya an kore su, to a area su Najeriya za su je su nemi guri su zauna, saboda nan ne arziki yake. To yanzu ne kuma za a sake sabon. Wato jama'a, wannan shine haziƙin matasan da ya farkar da matasan ƙasar Nepal suka kwaci 'yancin su a cikin izza da ƙarfi. A cikin izza ba tare da sun ɗauki makami ko kuma sun yi amfani da ƙarfin bindiga ko kuma ƙarfin tawaye ba, a ƙarfin yawa da ƙarfin izza kuma da ƙarfin zuciya suka shiga suka kwato ƙasar Nepal. Shi shi kaɗai. Wanda dududu idan kun duba shekaransa, wannan matashin bai wuce shekara 20 da ba, ya yi nisa je da ɗaya ko da biyu. Duk da dai fararen nan idan ka kalle su za ka samu ɗan shekara 17, 18 ma ka yi masa kallon ɗan shekara 30. To wannan matasin a yayi nisan duniya dai shekara 20. A dai yadda muka yi da muke rayuwa a cikin fararen nan muka san yanayin shekarun su ko, to da kyar ma in ya shekara 20 ɗin. Amma ni cikin ikon Allah da yake ɗan gwagwarmaya ne, ya tsaya wa 'yan ƙasar kuma ya ba su shawarwari ta hanyar kafafen midiya, ya zaburar da su daidai lokacin da suka fito zanga-zangar lumana, daidai lokacin da aka yi ƙoƙarin hana su, daidai lokacin da aka yanke musu Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, aka yanke musu duk wata alaƙa ta sadarwa domin gudanar da wannan zanga-zanga da suka ce za su aiwatar. Lokacin da suka tabbatar da cewa an yankar ɗin, daga lokacin da zai fito yana magana, daga wannan lokacin ya shaida wa matasan cewa to daga yanzu fa mu sai da rayuwarmu saboda da ƙasarmu, mu kashe kanmu saboda da ƙasarmu, mu ceto al'ummar dubun dubatan da za su zo nan shekara da shekaru da masu zuwa nan gaba. Mu ne ya kamata mu sai da ranmu saboda ƙasarmu, mu ne ya kamata mu ceto waɗanda za a haifa nan gaba su yi rayuwa a cikin daɗi, ko da ko za mu rasa rayuwarmu. A lokacin da ya faɗi wannan maganganun, daidai lokacin da ya zaburar da su, don girman Allah jama'a ku dube shi, wallahi bai wuce shekara 10 ba. Amma daga mambarin nan da ya fito yi wannan maganar, wallahi babu wanda ya koma gida daga cikinsu. Babu wani ɗan adam da ya koma gida daga cikinsu. Ma'ana komawa gida, babu wanda ya juya ya koma ya ce daga ba zai yi wannan zanga-zangar ba. Daga wannan taron da aka yi, daga wannan gurin, yadda ka san an hura ƙaho kawai aka baza titina. Daga cikin babban birnin aka fara, aka baza titina, aka dinga bin gurare da kuka tabbatar da cewa wajajen 'yan majalisu, inda gwamnoni suke, inda ake taro da inda shugaban ƙasa yake, aka dinga farmakan manyan gurare, ana rusawa, ana bin su, ana kashe na kashewa, ana sumar da na sumarwa. Jama'a, kar ku yi tunanin cewa ko ba a kashe matasa ba. Har yanzu ba a fito an faɗi iya adadin yawan matasan da aka kashe a wannan ƙasar ba. Har yanzu ba su fito sun faɗi iya adadin dubunnan matasan da aka kashe ba, kuma wallahi an kashe. Tunda dalilin zanga-zangan nan an ba sojojin ƙasan umarnin harbi, kuma sun yi harbin. An ba 'yan sanda umarnin harbin, kuma sun yi harbin. An ba duk wani matakin tsaro, duk wani mataki, duk wani wanda yake sanye da uniform wanda an ba shi bindiga, babu wanda ba a ba shi odar ya kashe. Saboda mi? Saboda dai su manyan nan su tsira da rayuwarsu. Babu wanda ba ba shi odar nan ba. Amma wallahi ana kashewa suna ɗauka kuma suna wucewa, ana kashewa suna takewa suna wucewa, ba su yadda su koma ba tare da 'yancinsu ba. Amma da yake abin a zuciyarsu suka yi, kuma wannan matashin ba a siye shi ba, ba a ce mai ga kuɗi ba, ba a rinjaye shi ba, wataƙila an rinjaye shi ɗin, amma ya kafe, ya dake, ya tsaya a yanda yake har suka kai gaci. Har yanzu ba a maganar waɗanda aka kashe, sai dai a yi maganar an kashe gwamnoni, an kori shugaban ƙasa, an kashe ciyamomi, an kashe duk wanda aka tabbatar da cewa ya riƙe wani matakin tsaro, matakin siyasa, ya riƙe wani matakin tsaro Ta ɓangaren siyasa, an kashe na kashewa, an kama na kamawa, an sumar da sumarwa, an ƙona dukiyoyi, an ƙona gidaje. Amma mi wa'anda aka kashe ɗin nan, wallahi ba mutuwar banza suka yi ba, shahada suka yi, tunda musulmai ne. Ko banza sun ceto rayuwar 'ya'yansu da kannansu. Jama'a, har yanzu muna ƙara gaya muku, wa'annan Nepal ɗin fa har yanzu ba su da kidnapping, ba su da Boko Haram. Ba a fa kashe su kamar yadda ake kashe mu fa. Ba a zuwa a sace mu kamar yadda ake sace su, kamar yadda ba a sace su kamar yadda ake sace mu ba. Ba a bin hanya da tsoro ba kamar yadda muke bin hanya da tsoro. Abinda suka nema suka rasa shine kawai cin hanci da rashawa da kuma cin hanci da rashawa da kuma 'yan ƙasar da suke tunkusar da ƙasar, duk da ƙasar tana da arziki. Duk wanda ya ce muku Nepal ba ta da arziki, wallahi ƙarya yake. Suna da arzikin ma'adanan mai, ma'adanan ƙasa irin su gold da su lu'ulu'u da duk wani abin da kuka san ma'adanin ƙasa ne, suna da shi. Kuma ga su suna da ɓangaren noma, suna noma yadda kuka ga India, yadda kuka ga Pakistan, yadda kuka ga Thailand, yadda kuka ga sauran ƙasashe da suka fi kowace China, su ma haka suke da guraren noma. Ko kawo ai suna da arziki, amma duk da haka ba su yadda sun koma ba. Kuma daga babban birnin aka fara, sannan ko ina aka harba. To yau wannan matashin da bai jajirce ba, ɗan shekara 10, ɗan shekara 20 da bai jajirce ba, da har yanzu ƙasar tana nan, in ban da mulkin mallaka kamar yadda ake yi mana, kamar yadda ake yi mana, a yi mana mulkin mallakan, a satan a satiman ɗin, kuma a zo a karɓa da murmu ɗin, kuma a zo a kashe mu duka muna da. Amma su abu ɗaya kawai suke da, sai da suka yi juyin mulki. Amma kullum mu muna nan, an mana kaza, an mana kaza, ina su wane ƴan gwagwarmaya ne, ina wane, a fito ai kaza, ai fito ai kaza. Daga an ma barazana, an zo an kama ka, an je an rufe ka, shikenan an yi shiru. Su ɗin ana kama sun, amma kuma suna yi, ana kashe sun kuma suna ƙara yi. Wannan shine gwagwarmaya. Idan ba mu ɗauki wannan matakin kuma mun ɗauki wannan niyyar ba, wallahi ba za mu taɓa fita a wannan masifar ba. To Ubangiji Allah ka mana.